Auren su, auren su da wani sai wane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Anti Amina, ya kike gani na kamar baki san ni ba?
A'a to, na sani ko ke ma lokacin da aka yi abun makara kika yi baki taho da wuri ba kika ce bari ki zo ki naki ƙara'in ke?
Ni ba wannan ya kawo ni ba, ni zumunci kawai ya kawo ni.
To ai na yi tunanin ke ma kin zo zaki tishi ne. Saboda abin da anti ta yi ai mu ba ma ce komai ba sai dai mu ce mun gode. Saboda ba mu yi tunanin haka daga gurin anti ba. Da kanta a matsayinta na babba wai ta zo ta taso sau yara a gaba su zo su yi rashin mutunci. Allah dai ya kyauta.
Haba Anti Amina, kamar yadda nake da Fa'iza, ke fa kin san yadda muke da Fa'iza. Ko duk garin nan za su taru su muku rashin mutunci, da duk rashin mutuncin da aka muku, kin san ni dai ba zan iya muku rashin mutunci ba ko? Ko abun da ya faru da a ce ni a gidan nake, hakan ma ba za ta faru ba.
To ai anti ne da kanta ta zo ta yi wannan abun kin ga ko ai ba abin da za mu ci.
Gaskiya dai ni ban ji daɗin abun da aka muku ba, sai dai in ce ki yi haƙuri.
Ba komai. Ba za mu yi.
Yanzu kina nufin da gaske Fa'izan aure za a mata kuma ba Yaya Junaidu za ta aura ba?
Ƙwarai ma kuwa, don yau ma ran kamu kenan. Yau kamu za mu tafi. Kin san idan wani ya ƙi ka da yini, wani kuma sai ya so ka da kwana.
To yanzu ina Fa'izan take?
Fa'iza tana ɗakinta na wucin gadi. Don na san nan da gobe ta bar shi kenan har abada.
To shi kenan, bara na je na same ta kafin na fito na gaida Umma.
Yan tsiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Malam Junaid. Ina yini ya gai?
Lafiya lau.
Ya son ci cin magani kake a gida yaya?
Lafiya lau.
Okay. Ina Sajida ko?
Mata na.
Ina ta je?
To dole ne wai sai na yi magana? A'a, mutum baya son magana dole sai an sa shi magana. Shikenan ta tafi gidan bikin abin da ke so ki ji kenan. Ta tafi bikin Fa'iza.
To ai na sani. Junaid, ina so ka gane wani abu. Ka tsaya inda ake ƙaunarka. Ina ta buɗe maka ƙofa. Ya kamata a ce ka gane ina na dosa. Amma sai wani garbage in garbage out kake. And then kana kai kanka inda su ba son ka suke ba. Ya kamata ka gane cewa ni nake son ka. Junaid, ya kamata ka ƙulla alaƙa da ni.
Ba shi da amfani yin ƙulla alaƙa mara amfani.
Kamar ya bata da amfani. Alaƙa ta da ni da kai bata da amfani. Ya kai ka san bata da amfani.
Kin ga malama kin gama ki fice ki bani guri.
Kanka ake ji kuma. Da kai da ba kai nan gidanmu ne. Ba inda zan je wallahi.
Ok, haka kika ce? Alright. Ki kwana a gidan.
Kanka ake ji? Kan gida ai namu ne.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Na yi mamakin da na dawo na tarar da gidanmu yadda ya zama.
Ni ma a cikin mamakin nake. Ko dan zumuncin mu bai kamata a ce gidanmu ya zama haka ba.
Yanzu kina nufin da gaske auren za a yi miki?
Kamar dab da ƙasa. Dan yanzu ma haka an jima kaɗan za mu shirya mu tafi kamu. Yanzu ma na tabbata anti bata san kin zo gidan nan. Dan da ta san kin zo gidan nan, idan kika koma gida sai kin fuskanci matsala daga gurinta. Don haka ki tashi maza maza ki je ki ɗau takalminki ki tafi gida. Tun kafin mutane su zo su taru su ga kin zo gidan nan, wata matsala kuma ta sake faruwa. Tashi tashi maza.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba.
Ke kuma tashi da Allah ki je ki canza, ki yi wanka ki canza kaya. Kan mutane su zo su fara taruwa su ganki a haka.
Kai Anta Amina, na ga ke ma ko shiryawan baki ba.
A'a, kar ki damu da ni. Ai mu girki muke yi. Ke kuma kin san duk wanda ya zo ke yake fara tambaya. Kin san amarya an santa kuma ake kallon ta. Kin san amarya da farin jini. Tashi da Allah ki je ki wanka maza ki canza kaya.
Kai.
Tashi tashi.
Ke ko shirya ma baki ba amma kin zo kin samu kaya.
Kin san mu muna daga cikin masu girki. Ba matsala mu je.
Anti, da ta sa a ci min mutunci. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yaushe kika zo gidan?
Tun ɗazu na zo gun Sajida aka ce min ba ta nan, wai sun tafi wajen bikin Fa'iza.
Kai, dama kin zo ne tare da ke muka je gidan bikin nan. Ku haɗu da su Sajida ku ci musu mutunci.
Wani abu an kai miki ne anti?
Kin ga abin da suka yi mun? Ƙawayen Fa'iza suka zo suka sa mu a gaba, suka danga surutai, mijinta kyakkyawa, gashi da kuɗi, duban da aka zuba mata gwalagwale, ai inda shi ne da ba za a samu ba. Haka suka ci min mutunci. Allah ya sa ni ma na haifa. Tana can tana cashe musu. Kamar yadda ya biyo ni gida ya cashe mun, na je suka wulaƙanta ni, to ni ma tawa ƴan na cashe musu a can.
Allah ya rage wa aya zaƙi kam. Tabbas dan ba da ni aka je ba.
Ai da ina ji ba mamaki ma kama su za wa'annan ƙawayen kama su za ku nakaɗa musu duka. Allah ya rufa maka asiri da baka je ba. Ka ga mijin nata inda ka san kulɓa, amma suke ta wani tutiya mai kuɗi ne kyakkyawa mai ne, ƙarya suke yi. Na gan shi, kai in kai kuɗi bai fi ka kyau ba, bai fi ka ƙuruciya ba, ka gan shi ma? Baka gan shi ba. Kai in kai kuɗi, ai sai an ganka an sake ganin ka. In Allah ya da kai ma sai kai kuɗin nan sai mun taka naira nan. Yanda suke zancen gwalagwalai, ba gwalagwalai ba, har gwalagwala ma sai mun yi shi.
To yanzu haka kuma kar ki mamaki suna maganan wani arziki arziki, tana auren shi ta ƙirƙashin tsiya gare shi, wallahi sai kiga arzikin duk ya lalace. Daman ga mu ne. Ba mu mora. Rabon arzikin wata kuma shi din sai kiga Allah zo arzikin Allah haɗa shi da mace ta gari mai ko mai irin suna na haka sassarar su waye haka. Ki haƙuri anti, mu je kawai ki sha ruwa.
Da umma mun fito.
To,
Sai an jima har mu tafi. Sai gobe.
tafiya za ku yi?
Wallahi tafiya za mu yi.
To shi kenan.
Sai an jima amin.
Sannunku, Allah ya albarka, kun ji?
Amin. Sai an jima.
To ku gaida gida.
Ɗauko tare.
Ina takalmin naki a can ki ajiye?
Sako shi mu je. Je ki ɗauko.
Kuma tafiya?
Wallahi mu ma tafiya za mu yi kin ga sauri.
To, ku ɗin ma duk yayewa za a yi kenan. To.
Mun fito wallahi tafiya za mu yi.
Za ku tafi? Ayya.
To ku gaida gida.
To ku gaida gida.
Ku gaida gida, ku ce ina gaida baban naku. Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
A'a, Allah ya nuna mana naku ƴan mata.
Sai kuma mun dawo.
Kuma wucewa za ku yi?
Eh, wucewa za mu.
To ku gaida gida. Ƴar auta. Ki ce wa maman naki ai dai sai dina kuma ko? To shi kenan. Ku gaida gida. Allah ya albarka.
Za a yi mana wasiyar dila.
Eh wallahi.
To dama ai haka ne. Ai dama taron biki in aka yi shi aka gama kowa watsewa kuma yake yi ya kama gaban shi ya tafi shi ko?
Haka ne.
Kenan dama an yi an gama.
Wallahi.
Sai dai kuma amma akwai wani abu. Dan wallahi wallahi abin da Rabi ta yi min a cikin gidan nan ba zan taɓa manta da shi ba. Amma fa kun san halina, wallahi sai na rama. Duk wannan rashin mutuncin da wulakancin da suka yi wallahi sai na rama shi. Saboda ni ba a ɗaukar bashi ban bi ba, wallahi tallahi.
Umma ai kishi ne ke damunta. Wallahi ba dan gurin biki ba ne ba, gurin taron bikin nan ba. Wallahi da ba rama kaɗai za mu yi ba. Kai har duka sai mun haɗa musu.
Kai, ke an ta Amina me naki? Ai ni nan ni kaɗai na ishe ta wallahi. To shi Junaidun ma da me yafi Faiz ɗin ma?
Haka ne.
Gashi ma ƙaton mayaudari ma.
Dakata. Duk abin da zaki yi, Junaidu ɗan uwana ne.
To. Umma kin ji?
Sannu. Har wani kare Janaidu kuma kike yi yau? Ye, lauya. To duk abinki dai, duk abinki ne dai da tsakaninki da Janaidu yau ne zuwa gobe. Yarinya, dole ki tafi gidan mijinki.
To, Umma, ni bari in zo in tafi.
Ke ma wucewa zaki?
Da yake su Umma sun yi gaba ni ma wayan
Eh, gara ki bi su gaskiya ne.
To Umma sai na dawo.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amina sai gobe.
Amma ki zo da wuri saboda kin san yauwa yana da kyau a ce ke ce gaba gaban ana ganin ki.
Insha Allah. Sarkin fushi dai ba sallama.
Ƙyale ta rabu da ita tafiya ki. Da abin ta dai gobe ne zuwa jibi.
To ki gaida gida da Allah.
Ba Janaidu ba ko wane ne ma take magana dai gobe ne zuwa jibi dole ta shiga ɗakin shi.
Ni ma dai abin da na ce kenan.
Shikenan. Amina, je ki gyara ɗakin ki dan na san yanzu kace kace yake.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Gaskiya anti, ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Daman sai da na ce maka ba zan je ba, amma ka tila samun sai na je. Kai yanzu baka ga abin da suka yi mun ba? Suka ci min mutunci. Dama sai ya sa na ce maka ba zan je ba. Kai ka tila samun sai in je. Amma in an magana kana magana zumunci zumunci zumunci, gashi abin da ya faru.
Haka ne, amma har yanzu ina nan akan bakana. Saboda ina jin cewar har yanzu zan iya samun Fa'iza. Ba na son ki ɓata zumuncinku da yake tsakaninku. Sai lokacin da na auri Fa'iza kuma abu ya taho gargara a ce zumuncinku babu shi. Kin ga mai gari ya waya.
Allah ya kiyaye. Matukan idan Fa'iza ta yi aure a wani gida ta fito, wallahi ba za ka auri bazawara ba. Ni abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka jira ka gani. Matukan in ka je Dubai ka dawo, ni zan zaɓa maka matan aure da kaina, kuma ka ga wanda zan zaɓa maka.
Ni fa kowace ce zaki zaɓa min, ni ba na so. Wallahi ko mata za su taɓa sama ni saboda yawansu, ni ba su nake so ba. Ya kamata ki fahimci zaɓi da mutum ya ce ga abin da zuciya take so. In kuma kin fi so to ki kawo wanda kike so ɗin, ƙarshe zaman ya ƙi mata daɗi to. Kuma na tabbata Fa'iza har yanzu tana so na a cikin zuciyarta, kuma ko gidan wa za ta ci. Na tabbata wannan auren da za a yi mata ba so take yi ba, kawai an tirsasa ta ne. Amma ni ne zaɓin ta, na sani.
Fa'iza, to ba za ka auri Fa'iza ba, don Fa'iza ba matarka ba ce, matan wani ne. Ana bikin yarinya kana magana Fa'iza, matarka ba matarka ba ce. Ni zan zaɓa maka mata da kaina.
Ni anti gaskiya ba na so, ba wata wadda nake so in ba Fa'iza ba. Fa'izan nan ita ce a cikin zuciyata.
Wallahi in na zaɓo mata sai ka. Ina magana ka tashi, za ka sauko ni. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Zan zaɓar maka kuma za ka so ta, sai dai in baka ganta ba. Haka kurin
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Shi aure yin salada ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai.
Hankalinki ya kwanta ko? Kin ji daɗi ko? Kin yi aure.
Na gode ƙwarai, Junaidu.
Ina taya ki murna.
Junaidu kenan. Har in za ka yi murnar aikin da ka samu, ta yaya ni ba zan yi murnar bikina ba? Haba Junaidu. Ka fi son watanni na ƙare rayuwata ina cikin kuka da baƙin ciki, amma kai kana cikin farin ciki? Ba ka min adalci ba.
Kin kasa haƙuri ne. Fa'iza, na rasa gaggawar me kike yi.
Ka ga Junaidu, mu bar maganan nan. Gobe ne ɗaurin aurena.
Na sani aure kike son yi.
Ban yi laifi ba in har na so aure. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Fa'iza, zan kuma maimaita abin da na faɗa. Na rasa gaggawar da kike. Jira na ne ba za ki iya yi ba, ko me?
Junaidu kenan. Ba ka ma ɗauke ni a matsayin mutum ba. Kanka kaɗai kawai ka sani. Saboda kana da son kai da yawa.
Fa'iza, ban ga amfanin yin wannan maganganun ma da muke yi a yanzu ba, saboda ba za ki taɓa yi min maganin matsalata.
Ai dama kai ka kira ni, ba ni na kira ka ba.
Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa. Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba. Auren so, auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Junaid, bai kamata ka sa damuwa a ranka akan abin da ka san cewa ba za ka same shi ba.
Ido ya ba zai yi kuka ba.
Idan ka rasa Fa'iza, ba shi yake nuni da cewa ka rasa farin ciki ba.
Me yana ki a ciki?
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Ina burin mutu da soyayyar Fa'iza a cikin zuciyata.
Amma Junaid, ya kamata ka daina tunanin ta zuwa yanzu.
Idan har zan iya cire tunanin Fa'iza a cikin zuciyata, to tabbas zan iya mutuwa.
Ai ko ni ma da na mutu. Bai kamata kana ɓoye abu a ranka ba ga masoyanka waɗanda suke son ka so na gaskiya. Junaid, baƙin cikinka ni ma ya shafe ni.
Wai ke me yasa kike so ki zama barazana a cikin rayuwata? Ki fita a sabgata mana.
Junaid, na zo ne in karɓi dukkanin damuwarka domin ta zama tawa. Don ya cire maka raɗaɗin da yake damunka a cikin zuciyarka.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin ko ba aikin ki ba ne.
Ka yarda da ni, ina son ka Junaid. Zan iya yin komai domin samar da farin ciki a rayuwarka.
Ki san irin baƙin cikin da nake ji a cikin zuciyata ba. Tabbas da kin sani ba za ki faɗa haka ba.
Junaid, ba zan so kai tafiyar nan kana cikin damuwa ba. Wannan ne ya sa na nemi in gyara alaƙata da kai kafin kai tafiyar nan.
Wannan ba abin da ya shafe ki ba. Kina ɓata kanki lokaci. Dan Allah ki tashi ki bani guri.
Na ji, na yarda zan tafi zan ƙyale ka. Amma don Allah, ka ɗan bani dama ka saurare ni.
Ba zan iya sauraron ki ba.
Junaid, me yasa ba za ka saurari masoyiyarka ta gaskiya ba? Ya kamata ka saurari zahiri, ka ƙyale baɗini. Fa'iza fa matar wani ce yanzu. Ni kuma a yunwace nake, ina da buƙatar ka karɓi soyayyata Junaid.
Ina so ki sani. Da ke nake. Ni na Fa'iza ne. Fa'iza kuma ta wuce. Domin ina nan akan bakana ba gudu ba jadawa.
Junaid, ina so ka sani, ina son ka, kuma sai na aure ka.
Za ki tashi ki bani guri ko kuwa?
Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa.
Ban da lokacin ki yanzu.
Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba.
In kin gama ki tashi ki bani guri.
Auren so, auren so, auren so ne. Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa. Tare da naki.
Jami,
Thank you. Na zo miki da wani labari.
ina sauraron ka Sudar.
Sai dai ban sani ba. Labarin ko zai miki daɗi ko kuma ba zai miki ba. Amma zan gaya miki shi.
To, me shi faɗa min in ji.
Faiz ya aure.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba.
Me ka ce?
Na ce Faiz ya aure. Me ya faru?
Wanyewa ne wallahi shayi ne ya ƙona min baki.
Allah ya sa ba cikin zuciya ke kwana miki ba.
Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace.
Kamar ya ban gane me kake faɗa ba.
Kin gane abin da nake nufi mana.
Kana nufin za ka min wayo ne?
Wayo kuma? Kamar ke? Ani baki san miki wayo ba. Kar ki manta ƙarƙashin ki nake. Duk da dai ni mijinki ne. Amma ke ce komai nawa. To wani wayo zan miki?
In ka fi ni shekaru ai baka fi ni wayo ba.
Haka ne.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Ga mace har mace, amma zuciya ba daɗi. Yanzu a ce bikinki guda Fa'iza ba lalle, ba kwalliya, ba gyaran kai, ba komai, ba haba Fa'iza.
Anta Amina, kin fi kowa sanin bikin nan fa ba a shirya mara ba fa.
Haka ne. Amma dai ko da sama sama ma da a ce da a ɗan miki lallen ko sama sama haka dai ɗan yi gyaran kai a ɗan yi kwalliyan ko da dai.
Anta Amina, kawai a bar maganan wannan su lalle su kitso ɗin kawai.
Amma a ce mun kai amarya gidanta ba wani gaye ba komai, haba Fa'iza. Fa'iza, ya kamata a ce zuwa yanzu abubuwan nan an haƙura haka.
Wato mu mata muna da rauni, muna cikin matsala a rayuwa.
Na san duk abin da kike yi yanzu tunanin kike akan Junaidu saboda kin rasa shi ko?
Ba haka ba ne Anta Amina. Ina tunanin dogon mafarkin da na yi, da na farka sai na ga ba a gaske ba ne.
Fa'iza, ki haƙuri, ki ajiye komai tunda kin san ba makawa auren nan fa sai an yi shi.
Anta Amina kenan. Ina jin tsoron Allah, kuma na ajiye wannan gabaki ɗaya. Ba na so in je gidan wani da tunani a cikin zuciyata. Don hakan zai iya cutar da shi, zan gaza ba shi hakkinsa. Don haka ƙoƙari nake ta yi na manta. Insha Allah kuma zan manta.
Ko ke fa, hakan dai shi yafi dacewa da kowace matar aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fa'iza,
Na'am yaya.
ina so za mu yi magana da ke.
Ina jin ka.
Sai ki ba mu.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Auren su abin
Fa'iza, na san dan ni kika yadda kika karɓi wannan auren. To ina miki godiya. Karon farko.
Ido ya ba zai yi kuka ba.
Duk wannan abin da mahaifinmu yana raye, da ba mu shiga wannan rintsin ba. Na tabbata rashin wadata shi ya sa na har na ƙulla wannan yarjejeniyar. Ga shi za a yi miki auren dole. Kuma mene ne? Ina roƙon ki daure, ki tsare mana mutuncinmu, ki jure, ki zauna. Ko ma mene ne, ki iya zama da mutanen nan, ki karɓi duk abin da za su zo miki da shi hannu bibbiyu, ki karɓa ki jure, ki mana wannan. Komai daɗinsa, komai rashin daɗinsa, na san ke jajirtacciya ce mai juriya kuma za ki iya jurewa. Idan da hali kuma zan so ki yafe min.
Na me kuma yaya?
To ai ita yafiya ba sai an yi ma wani abu ba. Ina so dai ki yafe min ko da ba ki san laifin da na yi miki ba.
Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Amin. Allah ya miki albarka.
Amin.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Na gode.
Assalamu alaikum. Anti, kin shirya ne?
Na shirya me?
Zuwa bikin Fa'iza.
Fa'iza? Eh, ba za ni ba. Ba za ki ba, anti. Ba za ni ba, na ce miki. Irin wannan cin mutuncin da aka yi min ne zan ɗauki ƙafa na in wanke je biki? Sake cin min mutunci? Wannan yaro mara kunyan nan ya sake ci min mutunci a gaban uwarsa, ba za ni ba.
Haba anti, ai komai ya wuce tunda dai suka turo mana da katin gayyata.
Ke ce miki fa na yi ba za ni ba.
Anti, ki yi haƙuri.
Ba za ni ba, ko dole ne? Irin cin mutuncin nan da yaron nan yayi a gaban uwarsa tana zaune ya danga ci min mutunci? Ha'a, lallai. To ba za ni ba, ehe, na gaya miki ba za ni ba.
Anti, dan Allah ina mai baki haƙuri da ki yi haƙuri dan Allah. Na san duk wannan abun da kike yi kina yi ne dan ni. Saboda ni kike yi, na sani. Amma dan Allah ina mai baki haƙuri. Kuma kamar yadda na saba faɗa a baya, kar ki bari wannan abun ya zama shine sila na wato rabewar zumuncin gidan nan da gidan su Fa'iza. Saboda tunda har suka zubar da makamansu ko kuma suka kawo muku goron gayyata, hakan yana nufin sun zubar da nasu makaman. Dan Allah ke ma a matsayinki na babba, ki halin dattako ki je wannan bikin. Saboda ko ba komai Fa'iza kamar 'ya take a gurinki kuma 'yar uwa ce. Dan Allah anti, ina mai roƙonki wannan alfarmar. Ki ɗau ƙafa ku je wannan taron. Ke babba ce. Kar ki bari zumuncinmu da yake tsakanin gidan nan da gidan su Fa'iza ya samu matsala. Dan Allah.
Kai, wannan takardan da kaga sun kawo domin in je ne su sake ci min mutunci, amma ba komai ba, a gaban mutane su ci min mutunci ne shi isa suka kawo. To na ce maka ba za ni ba, ko dole ne? Ba za ni ba. Kai, bari ka ji in gaya maka, wannan abin in ya kai gargada wallahi sai ya taɓo iyaye da kakanni. Yanzu idan na je suka yi min abin da ba daidai ba, suka yi min wanda wallahi wannan yaron sai ya zuba min duka a gaban uwarsa, kuma yana tana zaune ya danga zagina. Me ta ce? Ba abin da ta ce. To ba za ni ba. Menene dan an yi auren Fa'iza? Menene dan an yi auren Fa'iza? Kai ma sai kai tafiyarka, ka je ka samo dukiya ka zo ka auri tsaleliya. Sai ka auri Fa'iza? Wai kai ina so in tambaye ka, ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya? Ga 'yan mata nan tsala-tsala gidan masu dukiya, ka yi kuɗin ka gani, wallahi sai an danga maka jerere a ƙofan gidan nan da 'yan mata wanda suka fi Fa'izan kyau ma. A kai yanzu fa ƙwarya tafi ƙwarya ake yi. Kamar yadda suka ci mana mutunci, ka je ka samo kuɗi mu ma mu nuna musu. Amma kana ka zauna ka ce wai in je su ci min mutunci? Na yaushe kuma? Ai zumuncin ya riga ya lalace. Ɗan tafa yana faɗa min magana tana zaune. Kai, korana fa suka yi, kana tsakar gidan nan, korana suka yi daga cikin falon. Shi ne zan wanki ƙafana in je wani biki? Ba za ni ba. Kuma ɗin ba za ku ba.
To, in dai ki duba magana ta.
Gaskiya ba za ni ba.
Ina mai ƙara baki haƙuri.
Eh, lalle. Anya yaron nan lafiya? Yaro baya kishi na? Irin cin mutuncin da aka mun, ai ya kamata ya bi su, shi ma ya rama mun.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Alaikum. Umma, na ga kaman baki shirya ba. Umma, ai ya kamata a ce kin hanzarta kin shirya. Ita fa'izan ma idan ta ga kina kazar-kazar ɗin shirin, ita ma za ta ji ƙwarin gwiwan nata shiryawa.
Wallahi Amina, wannan bikin ni gani nake kamar za a yi kamar ba za a yi ba, haka nake ganin shi.
Umma, ya kaman ba za a yi ba, za a yi mana. Me zai hana yin biki kuma? Yanzu fa ita ma ga ta can ina can ina ta fama da ita. Ba lalle ba kitso, duk ba abin da ta yi. Kin ga idan ta zo ta samu kina kazar-kazar ɗin shirin, ita ma za ta ji ƙwarin gwiwan ta ɗauka abin da gasken za a yi.
Haka ne. Ba na so in ga Fa'iza cikin damuwa ne. Ki duba ki ga yarinya irin Fa'iza Mai walwala, mai fara'a a cikin gidan nan, wasa da dariya. Ta zauna a yi ta wasa ana dariya da ita, amma yanzu ki duba ki ga tun da aka soma maganar bikin nan Fa'iza gaba ɗaya ta canza, ba walwala, ba wani farin ciki a tare da ita. Shi ne yake damuna wannan abun.
Umma, ba ku kuke ce mana aure yaƙin mata ba?
Haka ne.
Kawai dai alhini ne irin na tana ganin za ta bar gida.
Gaskiya ne, haka ne. Kuma ina la'akari da wani abu da Aminu yake faɗa, sai in ga kamar yadda yake cewa ba ta sha wahala ba a gidan. Kawai shi ne ma nake ɗan tunani, sai in ga ko kamar ba za ta sha wuyar ba.
Haka ne. Umma, insha Allahu za ta ji daɗin zaman gidan nan. Saboda kin ga ai mutanen kamar mutanen kirki ne. Kin ga ko da suka zo gidan nan ai kin ga abin da suka yi. Insha Allahu ba za ta samu matsala ba. Za ta ji daɗi.
To, haka ne, je ki lallaɓa ta, ni ma bari in shirya ɗin.
To shikenan Umma. Dan Allah Umma a hanzarta. Yawa, to shikenan.
Hello, salamu alaikum. Gaskiya dai Usman, ya kamata a ce ka fito an yi maganan auren nan. Gaskiya dai kan ka taimaka min. Ƙannen ƙannena sun yi aure, amma ina ta jiran ka a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan. Gaskiya dai kam.
Sajida, gaskiya kam ya kamata a san me ake ciki don wannan gagarumar matsala ce. Kin ga dai yadda abun nan ya lalata zumunci, dan na tabbata duk abun da anti take ba dan ni take ba, dan ke take yi. Yanzu gashi nan ki duba ki ga ita kanta wanda ta yi aure, ki ga yanayin da take ciki. Sannan gashi shi kanshi Yaya Junaidu har yanzu bai dawo a daidayansa ba.
Ni yanzu kin san ma abin da yake ɗaga min hankali? Bikin Fa'iza ɗin nan da aka yi. Na lura gaba ɗayansu ba wanda yake farin ciki.
Ni na san da haka, dan har yanzu a zuciyarta Yaya Junaidu take so. Kawai ba yadda za ta yi ne, dauriya take tana ƙarfin hali.
Mu mata muna fuskantar barazana. Allah ka kawo mana ɗauki.
Amin ya Rabbi.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya kawo wannan lokacin. Kuma ina da kira da nake so zan yi a gare ki. Tunda Allah ya kaddara rayuwar mu tare. Ina so mu gina alaƙa da ke akan turbar gaskiya. Na tsani maƙaryaci a rayuwata.
Insha Allah za ka same ni akan gaskiya.
Ban yarda ne kowa ƙarya ba. Ni ma bana lamuni idan aka yi min ita. Hakan ya sa a kodayaushe nake yin bayani dangane da abin da mutum bai sani ba. A karon farko dai, wannan auren an yi shi ne ba da son raina ba. Domin ba ra'ayina ba ne, ra'ayin mahaifina ne. To amma babban dalilin da ya sa na yarda a yi auren nan shi ne ranar da kika je ofis ɗina, na ga ƙoƙarinki matuƙa da gaske, kuma na ga jarumta a tare da ke. Hakan ya tabbatar min da cewa zan samu abin da nake nema, saboda a zahirin gaskiya babban dalilin da ya sa mahaifina yake so na yi auren nan shine ina da 'ya guda ɗaya wadda ta rasa kulawar mahaifiyarta.
Unfortunately, ba za a iya siyan matar aure a kasuwa ba. Dole sai idan an aura. Saboda mahaifina mutum ne matafiyi, baya zama. Lokuta da dama tare da mahaifiyata suke tafiya. Hakan ya sa yarinyar ta rasa kulawa. Mun ɗauki 'yan aiki da dama ba mu samu abin da muke nema ba a gurinsu. Kuma ina da yaƙini insha Allah za a samu abin da ake nema daga gare ki. Kuma yanzu ma ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah tana falo, zan kawo ta ku fara fahimtar juna domin ki fara aikin da ya kawo ki gidan nan. Tabbas mahaifina shi ya buƙaci na nemi matar da za ta yi min rainon 'yata. Shi sa zaɓa miki, kuma na tabbatar da cewa zan samu hakan daga gare ki insha Allah.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba.
Ki zo mu je ku gaisa da sabuwar babarki.
Wace babar tawa?
Ina nufin sabuwar babarki da ta zo gidan nan yau.
Ni ba na son ta.
Me yasa?
Ni na fi son a dawo min da babata ta gaske. An ce duka na za ta rinƙa yi.
Ba gaskiya ba ne abin da aka gaya miki. Hasali ma wannan na aure ta ne saboda ke, saboda wata ran idan kin je makaranta kin dawo, kin ga ana rasa wanda zai kula da ke. Kin ga babana baya zaune a gida, ni ma ina zuwa ofis. Kuma kin ga ita ma babata, kin ga ita ma wata ran bata nan. Na fi son in samu wadda za ta dinga kula da ke. Kuma idan ta yi miki abin da ba kya so, sai in mai da ita. Za ki je?
Ni dai ka yi haƙuri Abba, ba za ni ba, ba na son ganin ta.
To shikenan. Ba komai. Bari in shiga ciki. Bari da.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne.
Idan kin kintsa ki fita, ga abinci can da sauran kayayyakin buƙata, duk abin da yake so ki ɗauka ki amfani da shi.
Ƙwarai kuwa, ku masu kuɗi kuna da ikon ku sai komai ku ajiye, har ma ku yaudari mutum.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Ban gane ba. Me kike nufi? Me ya kawo maganar yaudara kuma a ciki?
Ka yaudare ni, ban taɓa sanin ka taɓa yin aure ba. Balantana a ce har kana da yarinya.
Me haka? Wata irin magana kike faɗa haka? Auren ne illa ko kuwa ƴar da na haifa ce matsala? Me ne yaudara a cikin wannan lamarin? Me ba a sanar da yayanki ba tuntuni tun da aka zo neman aurenki? Sannan zaki ce na yaudare ki?
An gaya maka yana za ka aura ko ni? Ai ba yana za ka aura ba, ni za ka aura, sai ka faɗa mu.
Kin ga ban fa yaudare ki ba. In kina magana yaudara sai dai in yayanki ne yaudare ki, sai ki je ki gaya masa wannan maganar, amma ba ni ba.
Auren so.
Idan kin ga abin bai miki ba,
In ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba?
Amma ku baka da adalci. A ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida? Wallahi baka da tausayi.
To dan me za ki sana gaba ki ringa min ihu? Wannan ihun can gidanku za ki je ki wa yayanki, wanda shi ne ya ɗauko ki ya kawo min ki. Shi ya ɗaya magana a wurin nan kuma sai ki zo ki sana gaba kina min ihu.
Dole ne in ma ihu, dole ne in maka ihu saboda ka yaudare ni. Tun farko sai ka faɗa min.
Kin ga, ni ba haka nake ba. Ba zan jura haka ba. Ki zauna ki yi tunani, in za ki iya abin da ya kaki ki, in ba za ki iya ba ki yanke shawara. Sai da safe.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi. Duniyar masoya girma gare ta kun sani, tabbas akwai faɗi. Aji aji cikin ta kowa a nasa ɓangaren yake kauɗi. Aso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa. Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba. Auren so.
Amma alaikum salam. Lafiya lafiya. Ya na ganka haka ka fito da sassafe?
Ofis nake son zance.
Ofis kuma? Haba Faiz. Ya za a kai maka amarya jiya da daddare, yanzu da sassafe ka fito ka ce za ka tafi ofis? Haba, ai ya kamata a ce ka ɗan yauta.
Hajiya, wai dama duk bayanin da nake cewa a yi wa yarinyar nan dama ba a yi mata ba.
Iko sai Allah. Bayanin menene wannan ne ya ki ƙariya? Bayanin me kake so a yi mata ne? Wani bayani kuma kake so a yi?
Na sha faɗa cewa gwara a gaya mata ta san cewa ba kawai zuwa ta yi rayuwar aure irin sauran mata da suke yin aure ba. Ta san cewa in ta zo gidan nan renon ƴata za ta yi. Shi ne muhimmin abin da ya kawo ta cikin gidan nan.
Haba Faiz. Wani irin abu ne wannan? Bai kamata a ce irin wannan abun ya bullo daga gare ka ba. Wace mata ce za a zauna a ce mata wai ta zo gidan miji reno ta zo ta samu kwanciyar hankali? Ya za a yi haka? Mun zauna mu dai abin da muka sani an gaya wa iyayenta ka taɓa yin aure har kana da ƴa rabuwa kai da matarka, kuma ko da matarka tana nan kana da ɗaya ko biyu ko uku, kana da damar da zaka iya ƙara aure. Menene a cikin wannan? Amma yanzu ka zo ka kwakkwaɓa al'amarin nan, ka zaunar da yarinya ka ce mata reno ta zo yi. In renon ne akwai 'yan aiki sai a nemo a aji. A kai wa yarinya kuɗin neman aure, manya su zauna magabata a haɗa shaidu da sadaki, sannan yarinya ta zo gidanka ka ce reno ta zo yi. A ina aka taɓa haka? Tsakani da Allah ai ba a yi mata adalci ba. Yarinyar nan in dai ta san ciwon kanta dole ranta ya ɓaci in dai ba mahaukaciya ba ce.
Amma Hajiya, to ya kamata ku wayar mata da kai. Kwana tai tana cewa na yaudare ta. Kuma ni na san na ce a musu bayani. Ta san cewa fa auren nan fa ba fa ni ne nake da buƙatar sa ba. Ni ba na son wata mace ta zo ta sake shiga cikin rayuwata ta sake sani a damuwa. Ni na haƙura ne gaskiya. Hajiya, kawai biyayya ne muku. Ba na buƙatar abin nan. Ta san haka dan raina ya ɓaci gaskiya. Ni zan fita.
Kaga dakata.
A ƙara bata labari ko kuma kai a ƙara baka abin da ya kamata, abin fa da ka sani ne. Abin da ka riga ka sani ne, bai kamata a ce wannan abin ya bullo daga gare ka ba. Magana ta Allah, ya za ka dinga abu kamar wani ɗan mitsitsi wanda bai mallaki hankalin kansa ba. Muna ta ɗora abu kana dawo da shi baya. Auren nan an maka shi ne don ka samu kwanciyar hankali. Da muka matsa auren nan ba mu yi shi don a danne wa yarinya haƙƙinta ba. Kai dai ka samu kwanciyar hankali, shi muke so. Haba dan Allah. Dan Allah ka gyara tunaninka.
Shikenan na fita.
Dan girman Allah ka gyara tunaninka. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bawan Allah nan tunani nake ya zubar da makamansa, har yanzu yana nan akan bakansa. Wannan wani irin al'amari ne haka? Ubangiji Allah ka dawo da bawan nan naka tunaninsa, Allah ka saisaita masa.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Umma, me yake damun ki Umma? Me yake faruwa Umma? Umma dan Allah ki faɗa min me yake damun ki Umma?
Amina, ban samu na yi bacci ba tun jiya Amina. Saboda gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Ina ji a jikina kamar Fa'iza ba ta cikin nutsuwarta, ba ta cikin kwanciyar hankali kwata-kwata.
Umma dan Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki. Bai kamata ki dinga ɗaga hankalinki ba saboda Fa'iza ta bar gidan nan. Ba fa ana nufin Fa'iza ta mutu ba. Tana nan da ranta Umma. Kin ga bai kamata ki dinga ɗaga hankalinki ba. Kin ga Umma in kina yawan ɗaga hankalinki sai ciwon ki ya tashi. A zo a gwada ki ƙarshe a zo a samu jinin ki ya hau. Kin ga Umma hakan zai haifar da matsala. Dan Allah Umma ki haƙuri.
Amina, ko yanzu yanayin da nake ji ai ina ga jini na ya riga ya gama hawa tun jiya. Ina Aminu yake?
Yana ciki.
To ki je ki ce mishi zan shirya yanzu in tafi gidan Fa'iza. Zan je in ganta.
Ah, Umma. Umma idan kika ce za ki je jiya jiya akai yarinya kuma yanzu a zo a ga kin je gidan ai kin ga sai a yi tunanin akwai matsala. Umma idan kina ganin hankalinki bai kwanta ba, ni so ki faɗa mishi ni sai in je in dubo ta a madadinki. Kin ji Umma?
Shikenan.
To Umma dan Allah Umma ki kwantar da hankalinki Umma. Sannan bari in je in kawo miki maganinki. Na dafa miki shayi ma bari in ɗauko miki. Sannu Umma.
Auren so da ce so ne ka so a so, wurin masoya aure na so, a kyala auren da babu so, cikinsa ba walwala ta so. Zaɓin abokin rayuwa, koko abokiyar rayuwa, wannan yana gurin zuciya. A barwarai, a barwarai, a barwarai abin da yake so, auren so.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Tashi. Lafiya dai ku?
Lafiya ƙalau, dama ina so in je ne wata magana ne.
Fa'iza, duk maganar da zaki je min da ita, Na riga na san komai game da ita. Ki yi haƙuri. Wato duk wani abu da yake game da al'amarin Fa'izu na aurensa da kasancewarsa ya taɓa aure har yana da ‘ya, sun rabu da matarsa, ba abin da ba a faɗa wa yayanki ba. Saboda haka kar ki zarge mu, shi ma kar ki zarge shi. Wannan wani al'amari ne da ya bijiro daga bisani. Amma ki yi haƙurin rashin sanin hakan. Ko da yake kuskurensa ne, abin da ya zo miki da shi ne a baibai. Ai auren mai mata ba wani abu ba ne. Za ta iya yiwuwa yana da matan ma ki zo a ta biyu ko ki zo a ta uku. To me idan tarihi ne an ce an taɓa yi? Ai ba wani abu ba ne ko? Ki yi haƙuri. Ki jajirce, ki yi haƙuri, ki juriya akan al'amarin da kika tsinci mijinki a kansa. Matarsa da ya rabu da ita, ita ce ta saka shi a cikin tashin hankali. Ya yi fama da tension ɗinta. Wannan dalilin ne yasa yake nema ya wa mata kuɗin goro. Saboda haka abin da nake so da ke, ki nuna masa mata suna suka tara. Kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, ki jure, ki jajirce, ki dawo da tunanin mijinki kanki. Aure ibada ne, kuma kin san ita ibada sai an jajirce.
Insha Allah Umma, dole na yi haƙuri tunda an riga an ɗaura aure. Ni kuma Allah da zan mishi biyayya.
Alhamdulillahi. Kuma game da ‘yarsa, ki ɗauke ta kamar ‘yarki. Ba wai kamar yadda ya gaya miki ba, shi ma yadda ya gaya miki ba haka ya kamata ya gaya miki ba. Ba zancen kin zo ki aiki ko ki kula da ‘ya, aure kika zo yi. Amma ki kula da ‘yarsa, ai abu ne mai mahimmanci ka kyautatawa wanda kake tare da shi. Ki kyautatawa yarinyar nan, ki ja ta a jiki, ki nuna mata ƙauna, kin ji ko?
Insha Allah Umma, na miki alƙawari, ai ɗa na kowa ne.
Yawwa, alhamdulillah.
Kuma zan jure duk abubuwan da zan gani a cikin gidan nan insha Allah.
Yawwa, saboda kin ga wata ran ko za ku kasance a cikin wannan gidan. Mahaifinsa harkokinsa ba na zama ba ne. Yau yana wancan gari, gobe yana wancan ƙasa. Kuma galibi tare muke tafiya da shi. Kin ga gida naku ne. Ke za ki kwantar da hankalinki, ki juriya, ki jajirce, ki saito da hankalin mai gidanki ya dawo kanki. Yau.
Insha Allah Umma, na gode.
To Allah ya albarka. Saboda haka yanzu abin da nake so da ke, idan kina ganin gidan ya miki faɗi, shiru tai miki yawa, ki kira gida ƴan uwanki su zo su taya ki zama. In kuma kina ganin ke ce za ki tafi, to ga direba nan sai a yi masa magana sai ya kai ki. Babu matsala. Allah ya miki albarka. Yawwa, to shi kenan.
Aure mataki na rayuwa, gare mu ya zama garkuwa. Aure na so kowa yake fata domin farin cikin rayuwa. Zaɓin abokin rayuwa, koko abokiyar rayuwa, wannan yana gurin zuciya.